Kar ka manta cewa idan kaga kura tana dariya, to tabbaci hakika ta ji labari ana faɗa a cikin daji.
To ai dariyar kura daman ai kashi ta gani ko tsoka ko?
Yawwa.
To ai su kuwa kashi da tsoka ba za su kare dan kar kura ta yi dariya ba. Dole su haƙura su rayu da kura. Wannan Allah ya sa rabanta ne ta ci abinta. Shi yanzu ai kaga ya fita, ko ba komai ya ce da kura kar ki ci haram, kar ki ci haram. Kura ki tsaya ki ci halak. To ruwan kura ne ta danne haram ta cinye, ruwan kura ne ta jira halak ta ci. To wannan shine magana.
Idan iska ta motsa ganye, akwai labarin da take bayarwa, Alhaji Garba. Wannan magana akwai dalilin yinta in ka je ƙarƙashin ƙasa.
To ko dama me dalilin yin ta? Mu ai zahiri muka gani muke magana akai, ba baɗili ba. Ita zahiri dai shugaban ƙasa ya ce su ji tsoron Allah. Baɗili ko wannan ka iya ƙirƙiro ta. He ka faɗa mutanen ƙasa, ni kuma na iya taya ka ko kuma in ce ba ruwana.
Wato irin abin nan ku dai kun dafa kun rufe kun saka a ɗaki, hadari sauko ya jika kara, babu ruwan ku, kun kama girki.
To me laifi in mun adana kan ruwa da ka? Menene laifi? Me yasa muka yi ɗakin? Me yasa muka rufe ɗakin? Kaga Kabiru. Shi ba kula ba kula ba abin da zai tono sai ciwon ido. Ko me ka tafi ka tafi ka yi inda za ka yi kai wa kanka adalci. Shugaban ƙasa ya gama magana, kuma mu ba za mu je maganar sa mai shiru ba. Saboda haka wannan kalamai da i Allah ya saka Tinubu da alkhairi. Ko kuma alƙalai sai ku lura ku ji abin da ya kamata ku ɗauka ku yi. Wannan shine.
Wato irin abin nan idan ka ga haske ya ki shafan inuwa, ka sani asirin rana ya ɓaci kenan.
To wannan wani abu ne tsakanin inuwa da asirin rana da ka zuba musu ido kake ta haɗa su. Wannan wani abu ne ba ruwan Garba. Ni dai abin da na yarda da shi, inda nake nan nake. Kuma inda kake nan ne garin ku, kowa da garin su. Wato su mutanen Najeriya an mai da su bayi a siyasa, an daina wannan irin siyasa da ake cewa walagigi. Yanzu kowace jam'iyya ta zo da rashin kunyarta, ana son wannan sabuwar jam'iyya, ga mutane nan suna shigowa, sai a ce ka zo ka sai kati, ka sai kati ka shiga ADC, jam'iyyar da babu, jam'iyyar da babu. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kai mu.
Garba Kore ya ce Tinubu a karo na biyu magana ta kare da ikon Allah. Sun gode Allah kasancewar 'yan ƙasa sun yi hamdala da tsarin da ake tafiya. Ya ƙara da cewa daman idan lokaci ya ɗauki mutum a matsayin jagora, to tabbaci hakika makiya dole ne su kuka da ruwa. Abin da Garba ya ce 'yan sabuwar tafiya sai dai haƙuri, domin yanzu haka dai 100 ta faɗa gidan miliyan 1.
To abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa yau ya tashi da wata muhimmiyar magana da ya kira ga alƙalan ƙasa da lauyoyi cewa su riga adalci, su zama masu adalci akan hukunce-hukuncen da suke yi a ƙasa. Saboda an gano cewa yawanci akwai wasu matsaloli manya da ake zarge-zargen alƙalai, to yana ƙara roƙonsu cewa su wanke kansu, su gyara kansu da tunaninsu, su zama masu adalci a kowane irin hukunci, su tsaya da ƙafarsu su yi abin da ya kamata. To ina masu zargin cewa shugaban ƙasa shi ke juya kotuna, shi ke juya waye-waye? To kaga wannan magana ce mai muhimmanci wadda ba taɓa samun wani shugaban ƙasa ya yi tsawa ko ya yi kira ga dukkanin alƙalan Najeriya cewa su ji tsoron Allah, su tsabtace dokokinsu da hukunce-hukuncen da suke a ƙasa ba. Wannan muna godiya.
Alhaji Garba, idan rana ta faɗi da wuri akwai abin da ya samu ga jama'ar, kakkamanta wannan ba abin munna ba ne.
Ba munna muke ba, ba kuma rashin munna muke ba. Amma kai abin da ka sani ne cewa duk mulkin duniya inda adalci to akwai al'amarin Allah a ciki. In ko babu adalci, Allah yana barin wannan mulkin ya zara hannunsa. To duk abin da Allah ya zara hannunsa ko an gama yin asara. Ai shi shugaban ƙasa ya yi magana ne akan cewa a yi adalci, a kyautata mahukunta, wato shari'u na ƙasar nan, wato a riga tsabtace shari'u, a dinga yin adalci akan shari'u ga mutane da talaka da masu hali, ba babba ba yaro. Kaga idan ka kallaci wannan maganar, ko da mai alƙalai za su yi a wannan gwamnatin ta Tinubu, kamar a iya cewa shi ya zara hannunsa, kuma abin misali ne tun farkon hawansa mulki, Kabiru.
Na'am.
Shari'o'i da aka yi na siyasa a Najeriya, kai ka san ina aka dosa kuma da inda aka tsaya. Ba dan Allah ya sa an samu shugaba mai jin kai da adalci ba, wasu gwamnatocin da yanzu ba a hannun masu su suke ba, da yanzu an yi abin da za a yi. Wannan
Alhaji Garba, kar ka manta cewa idan kaga kura tana dariya, to tabbaci hakika ta ji labari ana faɗa a cikin daji.
To ai dariyar kura daman ai kashi ta gani ko tsoka ko?
Yawwa.
To ai su kuwa kashi da tsoka ba za su kare dan kar kura ta yi dariya ba. Dole su haƙura su rayu da kura. Wannan Allah ya sa rabanta ne ta ci abinta. Shi yanzu ai kaga ya fita, ko ba komai ya ce da kura kar ki ci haram, kar ki ci haram. Kura ki tsaya ki ci halak. To ruwan kura ne ta danne haram ta cinye, ruwan kura ne ta jira halak ta ci. To wannan shine magana.
Idan iska ta motsa ganye akwai labarin da take bayarwa, Alhaji Garba. Wannan magana akwai dalilin.
Yin ta in ka je ƙarƙashin ƙasa.
To ko dama me dalilin yin ta? Mu ai zahiri muka gani muke magana akai, ba baɗili ba. Ita zahiri dai shugaban ƙasa ya ce su ji tsoron Allah. Baɗili ko wannan ka iya ƙirƙiro ta. He ka faɗa mutanen ƙasa, ni kuma na iya taya ka ko kuma in ce ba ruwana.
Wato irin abin nan ku dai kun dafa kun rufe kun saka a ɗaki, hadari sako ya jiƙa kara, babu ruwan ku, kun kama girki.
To me laifi in mun adana kan ruwa da ka? Menene laifi? Me yasa muka yi ɗakin? Me yasa muka rufe ɗakin? Kaga Kabiru. Shi ba kula ba kula ba abin da zai tono sai ciwon ido. Ko me ka tafi ka tafi ka yi inda za ka yi kai wa kanka adalci. Shugaban ƙasa ya gama magana, kuma mu ba za mu ji maganar sa mai shiru ba. Saboda haka wannan kalamai da i Allah ya saka Tinubu da alkhairi. Ko kuma alƙalai sai ku lura ku ji abin da ya kamata ku ɗauka ku yi. Wannan shine.
To a nan kuma gwamnatin tarayya ta sake buɗe shafin NELFUND, wato tsarin nan na tallafin ɗalibai.
Ai Tinubu ba zai gajiya da ɗaliban Najeriya ba. Tinubu ba zai gajiya da ɗalibai da matasa a Najeriya ba. Kuma wannan shafi da aka sake buɗewa, muna kira ga ɗalibai maza ku gaggauta ku sake yi. Kun ga dai abin da bara ta yi, to bana za ta yi wanda ifi shi. Muna gode wa shugaban ƙasa wajen tafi da ɗalibai da kyautata ɗalibai wajen rance da kuma kyautata musu wajen karatunsu. Wannan al'amari ne da mai girma shugaban ƙasa Tinubu, matasa ba za su manta da irin wannan alkhairi da ya zo da shi Najeriya ba. Muna
Alhaji Garba, kakka manta tsuntsu ya fi ruwa hankali, shi yasa yake shawagi a sama. Kaga a karnin baya an buɗa wa al'ummar ƙasa su amfana su ringa biya, amma ku kuka ce wai rance za ku ba su.
To duk hankalin tsuntsu ai zai gama ya dawo kuma ya sha ruwan ko? In ya fi ruwa hankali, ai bai fi ruwa amfani ba. Don shi ruwa bayan ya sha da tsuntsun har da dange-dangen tsuntsun har da abin da ba tsuntsu ba ma. Ka gaya wa ruwa cewa tsuntsu ya fi shi hankali? To, mun ya fi shi hankali, ya rabu da shi mana. Ai duk sai ya gama tsirinsa a sama ya dawo ya sauka ya sha wannan ruwan. Kaga duk gudun jirgi ba zai guje a inuwarsa ba. Duk ya gama gudunsa. Ko mu da muke a raye muke kallon abin da yake faruwa, ai muna jin daɗi mu ga wani abu na alkhairi ya samu wani mu ko ya same mu.
Alhaji Garba, kakka manta duk mai auna lokaci da inuwa zai na dama a cikin rayuwa kuwa.
Ai wannan ladama a rayuwa wannan kowa yana yi, ko gudu kai ka tsaya ka huta sai kai ladama iya wannan. Ta ladama a rayuwa ai ba haɗari ba ce.
A in kai gudu ka zauna ka huta, ai sai dai ka yaki kawai, Alhaji Garba ka.
Duk wanda baya ladama a rayuwa da wahala ya gama da duniyar lafiya lau. To wataƙila ladama aka tara masa a ƙarshe zai yi ta gaba ɗaya, kamar ɗan giya ne da irin mutanen nan da ake kira 'yan nanaye ko?
To a nan fa da alama a iya cewa kun leƙa, domin yanzu zaka jam'iyyar ADC a jihar Adamawa ta bayyana Atiku Abubakar da Babachir Lawal a matsayin mambobin bogi.
To yau aka fara? Mutanen da sun sha kira a zo a yanki kati aka ki zuwa a yanka, sun yi kira, sun yi kira, sun yi roƙo. Ko kai ma za ka yarda cewa waɗannan dattawan da aka lissafa a mazaɓarsu a garin Adamawa ba a zalunce su ba? Tunda kowa ya sani a Najeriya, ko kwanakin da mun yi doguwar magana da kai cewa ana kira ga mai girma Atiku ya zo ya yanki katinsa na jam'iyya don ya zama ɗan jam'iyya, kuma 'ya'yan mazaɓarsa ne suka yi kira, wadda kuma suna so ne ya tabbata a ɗan jam'iyya. To bai je ya yanka ba, idan sun fito sun yi wannan kalma ai ba su zalunce shi ba. Kuma mu wannan kalma yau muka fara jinta a gurin jam'iyyar nan sabuwa da ake so a yi ta dan gangan kwan a haɗa kan wani abu ko a lalata wani abu. Ai ba yau muka saba ji cewa ana kira ga wannan dattawa na ciki su zo su yanki kati a mazaɓinsu su zama 'yan jam'iyya ba. Kuma ba ka ga abin kunya ba?
Na'am.
Abin takaici.
Wato irin abin nan idan ka ga haske ya ki shafan inuwa, ka sani asirin rana ya ɓaci kenan.
To wannan wani abu ne tsakanin inuwa da asirin rana da ka zuba musu ido kake ta haɗa su. Wannan wani abu ne ba ruwan Garba. Ni dai abin da na yarda da shi, inda nake nan nake. Kuma inda kake nan ne garin ku, kowa da garin su.
Ka Alhaji Garba, kuna ta wannan rigima ta ɓarke, za ku yi nasara ko?
Ba munna muke ba, damar rigima suka kullo. Ai ba barkewa ta ba, daman haka suka ɗauko ta. Kai ne fa da gidanka ka rusa gidanka kace bare ka je ka kwaci gidan wani. To in mai gidan ya ce fita gaban guri, to laifi yayi? Ya fa da ka lalata naka ka zo nasa. Ka gyara naka mana. Ka kasa naka gyara naka gidan, ka shigo gidan mai gida ya ce fice. Ai mai gidan haya dama sai ya haƙuri. Kuma haka masu haya sai sun yi haƙuri. Rayuwa ce ta haya, wannan ina nan, wancan yana nan, wancan yana nan. Wannan shine, Kabiru.
A nan kuma jam'iyyar ADC ta kusa fara sayar da katin jam'iyya ga magoya bayanta. Kamar yadda shugaban matasa na jam'iyyar na ƙasa, Honorable Balarabar Fa'iya Sanas.
To shi shugaban matasa ina jin baya son matasa su shigo.
Ban gane ba.
To yanzu wata jam'iyya kaga ai mun yi tarihin nan a baya, an gama soyayya a baya ta siyasa. Yanzu jam'iyyar ADC ce sabuwar jam'iyya Da suke cewa za su zo su kada Tinubu, su ne suke kira a zo a sai katin jam'iyya a shiga.
Ai domin a nuna muku cewa jam'iyya ce mai daraja, 'yan Najeriya na yayinta.
A'a, su dai abu ɗaya ne, ina jin sun matsu ne su gaya 'yan Najeriya cewa wannan jam'iyya fa yanzu babu ita, ba alamata. In kana so ka shigo ta sai ka biya haraji, ka sayi kati. To a baya ma da aka kankare kati saboda soyayya ta ɗan arewa da ƙaunar wani shugaba, an sai katin, an kankare katin, an ci zaɓen, amma talaka ya ce to shi bai san ina aka sa shugaban nasa ba, bai ga shugaban nasa ba. To ni abin da zan gaya 'yan Najeriya cewa to ga ta nan dai, to kun ji.
Alhaji Garba, idan ka kasa gane haske, dan Allah ka zagi duhu.
To ai ni ba zagin duhu, dan shi ma yana da rana, ko ba komai yana ɓoye masu laifi, yana ɓoye masu gaskiya. Idan ka kallaci abin da waɗannan mutane suka zo suna ba da sanarwa, ai kai kace sun ba da sanarwa ko, Kabiru?
Kai ma ina tsammanin zaka siya.
A'a, to ni dai ina kira ga al'ummar Najeriya, kar ku saya. Duk wanda zai yi jam'iyya ya ce he ka sai kati, to kar ka sai katin.
To ai ya nuna cewa wannan jam'iyya ce ta neman 'yanci, babu harambe, babu ɗauke-ɗauke.
Neman yanci ko ƙwace yanci? Ina da yan kuɗi na, baka kafa gwamnatin na ga alkhairin da zaka zo da shi ba. Maimakon ma ka sai in shigo jam'iyyar, kana gayyata ta, ka bani kuɗin mota, ka bani kuɗin mai, shine zaka ce in sai kati. Kaga in sai kati in shigo jam'iyyar ka kuma in maka mai? Tun anan kaga na tara ma kuɗi. Wato su mutanen Najeriya an mai da su bayi a siyasa, an daina wannan irin siyasa da ake cewa walagigi. Yanzu kowace jam'iyya ta zo da rashin kunyarta, a ana son wannan sabuwar jam'iyya, ga mutane nan suna shigowa, sai a ce ka zo ka sai kati, ka sai kati ka shiga ADC, jam'iyyar da babu, jam'iyyar da babu. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kai mu. Jama'a kun ji.
Wannan shine ke nuna muku cewa tarihin baya zai sake faruwa kamar yadda aka yi a baya aka tura kati.
Ai tarihi mai kyau ne yake maimaitawa, ake gayyato shi ya dawo. Mai kyau ba mara kyau ba. Wanda tarihi za a maimaita? Tarihin da aka zo aka kashe ɗan Larai.
Kai yanzu baka yadda kan kare a tura ba domin nasara?
A ai ni dai ga kunne ga shawara, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ni
To ina kallon za mu leƙa jihar Kaduna, garin Malam Uba Sani.
Uba Sani gwamnan arziki.
Ƙungiyar likitoci ta yaba masa bisa ƙoƙarin na inganta harkokin lafiya a jihar Kaduna.
Ƙungiyar masu cutar ma za ta yaba masa. In dai ƙungiyar likitoci ta ce ta gode wa Uba Sani saboda adalci da kyautata al'umma, musamman su shugabannin likitoci da kuma masu kula da marasa lafiya. To marasa lafiya ma sun fi godiya. Marasa lafiya ma, Kabiru, sun fi godewa. Uba Sani, mun gode maka, mun gode wa Allah. Ai abin da Uba Sani yake a jihar Kaduna, wannan dattijan Uba Sani, in Allah da sai ya bai mara ɗakunya.
Amma Alhaji Garba, dan Allah zai yi aito ba gari?
To ana tuwo ba gari mana, a yi sakwara mana.
Ko ai ba sunansa to bai dai a ce sakwara, ka ji tun daga nan.
Kaga duk abin da aka tuka, aka guzura, aka yi hamo miya, sunansa tuwo.
Amma kamata ta yi a ji daga bakin al'ummar jihar Kaduna ko su waɗanda suke mu'amala da asibiti a matsayin masu lalura ko.
To ni sun gaya min, al'umma jihar Kaduna, na gaya maka ɗan sarkin ɓoye zance. Sun gaya min, na gaya maka cewa masu marasa lafiya ma na jihar Kaduna suna godiya. Likitoci su godiya, ka dinga jiran mutanen gari su godiya.
Ai da ban kai abokin dama guza ana tare, allon makarantar ka ya daɗe da rubutu.
Ai su suka ce sun gode, ka faɗa, ni ma na taya ka, ko ni na aiko da saƙon. Saƙon naka ne ko na likitocin ne?
Saƙon likitoci ne amma a jarida.
To mai dame ka da wannan karewa cewa ba haka bane? Kai da ka ba labarin da ka gani zaka karanta ba, ina ruwanka da wani dawo da zance baya da kuma son ya ka gyara zance? Uba
Ka je a ja ɗauko rahoton jinjina na tsohon gwamna, wato Malam Nasiru El Rufa'i, wanda ake jinjina masa, a ɗauko a jinjina muku.
Ka gaya wa makiya Uba Sani, Uba Sani yayi nasara a Kaduna.
A bari dai a lissafa ƙuri'a a gani.
To ai mu mun gama lissafin mu, mu je wani abin kuma.
To a nan kuma shugaban ƙasa ya taya Kwankwaso murnar cika shekaru 69 a duniya.
Dattijo abokin dattijo, babba abokin babba, arziki abokin arziki, mutum na mutum, dan uwa abokin dan uwa, abokin gwagwarmaya abokin gwagwarmaya na siyasa. To ai
69 ba wasa ba, ya kamata dai yanzu ya ringa risinawa.
Kana ji?
Eh.
Ai kwanan nan ma je gaida mai girma shugaban, tsohon shugaban kasa da ma shi baban gida ko?
IBB ba?
Eh, to ai mu yan Kano muna farin ciki mu dinga ji ana motsawa. Kullum ta Allah da ubanka a gari, amma a kullum shi a ɗaki ana baya nan. To amma yanzu kaga ko ba komai motsi ya fi laɓaya. Mun gode a Tinubu. To mutanen Kano, kun ji Tinubu da Kwankwaso. Mutanen Najeriya, kun ji Tinubu yana yaban Kwankwaso, yana taya Kwankwaso murnar cika wannan shekaru da yi masu albarka. To ni da nace a zo a yi Tinubu, to ni ina jin nawa tunanin ne ɗan ƙarami, amma dan in zaka haura ruwa ka naɗe ƙafarka ko, Kabiru?
Dan me fa?
Saboda kar ka zo ka a samu matsala, ka nannaɗe wandonka.
To.
Amma dai a duba a gani jama'a, gidan masoyi za a ko gidan mukiyi?
To, da me za a rufe mana?
Ga mutane na rutu-rutu a duniya, ɗaya da gatari, ɗaya da bindiga. Ɗaya da tuwo, ɗaya da miya. Allah ka nuna mana ƙarshen zamani. Muna ƙara kira ga 'yan Najeriya a ci gaba da ba ƙasa addu'a, a ci gaba da jami'an tsaro addu'a.
Amin dai.
Jami'an tsaro suna aiki, gwamnati tana aiki. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.